Ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abubuwan da kenan suna kwaruwa suna ƙarawa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kasancewar muna cikin lokacin damana, muna fatan Ubangiji Allah ya albarkace mu da alhairan da ke da kwai a cikinta, kuma ya bamu abinci mai yawa mai albarka na dabbobi da na mutane. In an ce damana, to tabbas sai an yi zancen ruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu. Abin ya shahi illahirin jihohinmu takwas. Sakamakon ambaliyar da ake ta yi, muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga dukkan waɗanda suka rasa 'yan uwa da amannan arzikinsu. Wasu gidaje suka faɗo musu, wasu nicewa ne suka yi cikin ruwa, wasu kuma sun jikkata sun ji rauni, wasu sun rasa matsugunansu. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, ka dibe mu da idan rahama, ka kawo mana sauƙin al'amura. Haka zalika wannan al'amari da ya same mu a cikin jihar Tawa, wanda ya sanadiyar sarwanta rayuwar da yawa daga cikin 'yan uwanmu 'yan kasuwa da ke bisa hanyarsu ta zuwa cin kasuwar Talamsa. Hadari ya ritsa da su, motocinsu suka kafe daidai garin Ali. To nan ne mai kwaruwa ta kwaru. Majiyawa ga wadda ke hitawa daga wajen Anekar ta kawo ruwa, to Allah ya yi wa yi nai. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan uwa da amannan arziki da suka rasa nasu, waɗanda suka jikkata kuma Allah ya kara kawo sauƙi. Yau dai an yi zana'izar da dama daga cikinsu, wasu a birnin Tawa, su saura kuma an yi zana'izar su a can cikin garuruwan Igawan, garin Ali, Talamsas da dai sauransu. Haka zalika muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa al'ummar garin Mehanna da su ma wani iftila'i ya same su sakamakon wani taho gama ko kuma harin ta'addanci da ya faru a ranar 13 ga watan Agustan kinnan da muke ciki a wajen garin Mehanna da ke cikin gundumar Tera cikin jihar Tillabéri, inda wasu masu aikin sa kai da ake kira da suna Milis akalla kusan 18 suka kwanta hannun dama, da dama suka shikkata. Muna jajanta ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sakamakon abin da ya kwari a yau tsakanin hanyar Mai Ruwa zuwa birnin Difa, inda 'yan ta'adda suka farma wani ayarin motoci, harin da yi sanadiyar suka tafi da biyu daga cikin motocin jami'an tsaro FDS na Garde Nationale. Amma muna ta bibiyar labarin domin mu gane gaskiyar al'amari. Haka zalika a yau da safen nan da misalin ƙarfe 8:45 wani abin asha ya faru ga jandarmominmu da ke zama a wurin nan da ake kira da suna Una, wanda baya da nisa da garin Siya cikin commune rurale ta Tanda cikin gundumar Gaya, jihar Dosso. 'Yan ta'adda suka kwar musu suka jikkata wasu daga cikinsu. Yau kuma sanin kowa ne kasuwar Siya ce, gari ya wace, mutane kowa ya yi ta kansu. Mutane da dama sun kaɗa ƙararrawa cewa sun ga irin mutanen nan masu ɗauke da bindigogi saman motuna, kowane moto akwai mutum uku saman shi. Ba a kula ba, ba a hankalta ba, sai bayan da mai kwaruwa ta kwaru. Zancen nan da ake yi, da dama sun jikkata, an yogaye da su, waɗanda abin ya yi kamari an wuce da su a birnin Dosso. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin al'amara. Shi dai ko a so ko a kiya, al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shekara guda da wata guda, har yanzu tambayar ga ta rasa amsa. Wai menene dalilin aiwatar da wannan karan aiki irin na mai da ƙasa baya, wanda a sanadiyar shi ake nan ana ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, garkuwar da ake yi musu irin ta babu gaira babu dalili? In dai dan wagga tubke ke ƙarya na cewa al'amarin tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, inda ba su agaza ba da komi ya hancakale, ana cin hanci da rashawa, ana handama da babakere. Zancen nan da ake, in aka dibi halin da ƙasar mu ta shiga, tana buƙatar addu'a irin ta sosai sosai, saboda komi ya hancakale cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Shin kaka za a yi yanzu a kwatanta ma ɗan Nijar ya yarda cewa wai Cani ya zo don ya magance tsaro, alhali nan Bankilara kusa tun wajejen 22 ga watan Yulin da ta gabata préfet na Bankilare ya tsero yana nan Tera? Har ila yau dai idan muka komo al'amarin Bankilaren, Mun samu labarin cewa akwai wasu mutane bayan Allah, akwai wani mai gadin Nigelec, akwai wani mushen lakwal da dai sauran wasu jama'a da aka yi kidnapping kinsu, aka yi awon gaba da su. An sako wasu, amma su har yanzu ba batu ba labari, da rai babu rai, Allahu a'lam. To kuma kaka za a yi a hito a yi ma ɗan Nijar kwatamtan cewa wai an samu lahiya a ƙasar ga? Mutane, jama'a, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, ku diba halin tagayyara da al'ummar ƙasarmu birni da ƙauyuka suke fuskanta. To jama'a, ƙasarmu ƙasarmu ce. Wallahi mu tashi tsaye mu agaje ta. Wasu daga cikin waɗanda suka assasa wannan al'amari na 26 ga watan Yuli tuni sun tsere sun bar ƙasa. Wasu daga cikinsu Allah ya mace su, sun hito suna tona ma kansu asiri, sun kwara kame kame. Amma 'yan ƙasa ai ba mahaukata ba ne. In shi mai faɗi wawa ne, ai mai saurare da hankalin shi. Abubuwa ne ake yi na ɓadda idon 'yan kallo. In wata larura ta samu mutane, sai ka ji cikin talabijin ko radiyo ana cewa a'a, gwamnan jiha da minister sun zo sun agaji mutane, gabansu aka yi komi, alhali firit ƙarya. Ya kamata a ce kowa maido hankalin shi cikin jikin shi, musamman ma mu talakawa. Ya kamata mu lura mu gane wai mutanen ga da suke nan suna sa ƙiyayya tsakaninmu da ƙarhi da yaji zaganni in rama. Saboda Allah da Annabi, ku diba kansu kan ɗiyansu wa a cikin waɗanga al'amura. Akwai garuruwan da in ka diba mutane su da kansu ke kare gidajensu domin ruwa su samu hanya su hita gari. Ambaliya ga ta nan, abin babu kama hannun yaro. Sai mu ce alhamdulillahi, mun gode kuma Allah mun tuba. Haka zalika muna jajanta ma da yawa daga cikin manoma da makiyayanmu. Yanzu tsuntsu yana nan ya addabi wasu yankuna na gundumar Buza. Allah ka tausaya ma wannan al'umma tamu mai duban albarka. Sai a tsara rahoto irin na banza da wofi, na ƙarya, na ɓata rayuwar al'umma. Mutane sun rasa jama'ar su, amma sai a zo ana musu ƙarya, a kwatanta ce a'a, hukumomi sun zo gaban su aka yi, alhali magana banza da wofi ce. Ku diba irin halin da ƙasa ta shiga. Shin mutane da ambaliyar da ta sha musu kai za su iyawa? Ko kuma a'a, da wanga rarrabuwar kanu da ake na ana ta kawowa cikin al'umma? Mutane ambaliya ta sha musu kai, cuwar wata da dai sauransu, ga sunan abubuwa. Manoma wasu sassa hankalinsu tashe, makiyaya wasu hankalinsu tashe, dabbobi suna mutuwa da dai sauransu, amma kuma ba a shafa ma mutane lahiya ba. Kenan waɗanga mutane ya kamata a ce 'yan ƙasa ku lura ku gane cewa duk wanga abu da suke yi ba kamar ƙasa ne ba. A tausaya ma Nijar, a diba dai halin da ta shiga. Shin zama za a yi ana ta tahiya ƙasa na dilmiya, ana ta tahiya ƙasa na dilmiya, kowa ya rungume hannuwa yana kallo? Musamman ma ku 'yan siyasa, wallahi kun ji kumiya. Yau demokarasi ta shiga cikin tagayyara, ta shiga cikin mawuyacin hali. Ta tabbata mutanen ga ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Amma kowane daga cikin ku ya rungume hannuwa, wai occasion yake jira ta zo ya ci bilis. Kowa saboda keta da bakin cikin shi ya ƙi hitowa ya yi gwagwarmaya saboda ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Kuna kallo waɗanga mutane sun kasa yau, kuma gobe ma kasa za su yi, ba su iyawa yau, ba su iyawa gobe, amma saboda keta da bakin ciki yanzu gobe ba kumiya ba tsoron Allah. 'Yan gwagwarmaya suka yi galaba, suka maido ma ƙasar nan mutunci da martabarta, aka maido da tafarkin demokuraɗiyya, sai ku hito da mayya riguna, ba ku mashin kumiya, ku hito ku ce ku leader ne. Wallahi ko ku hito ku ceci wannan ƙasa daga cikin miyagun hannuwa, ko ku yi zaman talakawan nan dai da kuka rena ma wayo, yau su ma sun raina ku, kuma ba ku ƙara walakanta su. Wallahi yadda muka gaya muku, an ƙare cin bilis cikin ƙasar ga ta Nijar. Ko ku hito ku yi gwagwarmaya, ko kuma ku mai da kanku kara shanu su ci ku. Yanzu talaka kan shi ya waye. Ya kamata a ce a hito a ceci ƙasar ga. Ku diba dai ku gani yadda ƙasa ta tagayyare, yadda ƙasa ta arkane, yadda ƙasa ta lalace. Amma mutanen ga ko gezo ba abin da ya sha musu kai, kuma ana kallon su. Kuma sai gobe kusa in siyasa ta komo, ku hito kuna baza mayya mayya riguna, ku ce ku wata ciya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.